Ki gaya min cewa yanzu cikin ya kai matakin da ba za ki zubar ba kenan.
Da farko na san so nawa Alhaji Ɗanladi ya shiga ɗakin ki, kuma na san baki da wayewa da zaki tsallake tarkonsa. Hakan ya yi min daɗi domin duk sanda na ganki a damuwa, na san buƙatar shi ta biya a kanki. Haka ya tabbatar man da cewa da wuya a rasa ciki a jikinki.
Mugun jini.
Abin da kike nema a kaina, wallahi ni ba zan nema a wajen ki ba, saboda na ɗauke ki tamkar 'yar uwata. Amma ki tafi, rayuwa ce.
Maryam, ashe dama ke banza ce baki da hankali ban sani ba? Menene abin sha'awa da kike so ki haɗa zuri'a da Alhaji Ɗanladi?
Wallahi komai ne a duniyan nan. Ranar da ya kawo miki shayi, tabbas na san ya sa miki ƙwaya a
Ba na son wata mu'amala tsakanin kai da Hamza.
Bai kamata ya tafi yanzu ba, domin tafiyar shi za ta iya rusa min rayuwata.
Tafiyarsa za ta rusa rayuwarki? Me kike nufi to?
Ina so in sanar da kai, ina son Hamza. Ina son kafin ya tafi, a tsayar da magana aure tsakaninmu.
Me kuma?
Ina son magana da kai.
To na ji, ina ji, menene? Akan me kuma?
Magana ce akan Hamza.
Me yasa ke kuma Hamza?
Na ji an ce ka ba shi umarni akan ya tattara kayan shi yau ya koma.
Kwarai da gaske, ni na ba shi umarni cewa lalle lalle yau ya tattara kayansa ya bar gidan nan. In ba haka ba kuma wallahi sai na tsine masa albarka.
Bai kamata ya tafi yanzu ba, domin tafiyar shi za ta iya rusa min rayuwata.
Tafiyarsa za ta rusa rayuwarki? Me kike nufi to?
Ina so in sanar da kai, ina son Hamza. Ina son kafin ya tafi, a tsayar da magana aure tsakaninmu.
Ke? Yau na tabbatar da cewa baki da hankali. Ni za ki kalla ki ce za ki aure ki? To bari in gaya miki. Wallahi, tallahi, billahi ba za ta taɓa faruwa ba, gwara ma ki canja wani tunanin.
Ba zan tsaya roƙonka ba, amma ya zama dole ka aura min Hamza ko kana so ko baka so, ka ga tafiya ta.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Haka kawai na ɗauko ruwan dafa kaina? A'a! Gaskiya maganar gaskiya na kuskure. Laftu ba kyau. Ko ina so ko ba na so. Ni da a gaya haka Hamza da yake ɗana ɗan ciki na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In yi yayi ba komai. Na rantse da girman Allah na san yadda zan yi da ke.
Mugun jini, mugun jini, mugun jini. Mugun jini, mugun jini, mugun jini.
Maryam, ashe dama ke banza ce baki da hankali ban sani ba? Menene abin sha'awa da kike so ki haɗa zuri'a da Alhaji Ɗanladi? Kuma ki rasa wanda zaki zaɓa sai maƙiyina Maryam. Maƙiyina mai Hamza zai baki.
Wallahi komai ne a duniyan nan nayi ne dan anti. Ko na zama mai hankali ko na zama mahaukaciya, duk nayi ne dan ita.
Ban gane abin da kike nufi ba, Maryam.
Anti ita kaɗai ce mata Alhaji Ɗanladi, kamar yadda Hamza shi kaɗai ne ɗan Alhaji Ɗanladi. Kin ga yanzu idan Alhaji Ɗanladi ya mutu, iya tumunin takaba kawai za a bata. Hamza shi kaɗai ne zai tafi da duk dukiyar da Alhaji ya mallaka.
Sai aka kika yi wannan tunanin. Amma fa kin yi basira.
Kawai ina son aure shi ne domin na mallaki duk dukiyarsu da Hamza zai gada. Dan zan iya kashe shi na mallaki komai da yake tare da shi. Dan zan iya kashe shi na mallaki komai da yake tare da shi.
Amma gaskiya Maryam ba ta da hankali. Ashe ma kwakwalwar kifi ce da ni. Ta ya zan bari Maryam ki auri Hamza? Ina miki kallon biri, kina mun kallon ayaba.
Da farko, na san so nawa Alhaji Ɗanladi ya shiga ɗakin ki, kuma na san baki da wayewar da zaki tsallake tarkonsa. Hakan ya yi min daɗi domin duk sanda na ganki a damuwa, na san buƙatar shi ta biya a kanki. Haka ya tabbatar man da cewa da wuya a rasa ciki a jikinki.
Abin da yasa na kira ki nan Maryam, wasu maganganu nake so in tambaye ki kuma in gaya miki. Yanzu ke Maryam, wannan shine tarkon naki? Wannan shine irin makircin da kike so ki a kaina? Eh?
Ba tarko ko makirci ne maka ba. Burina shine ina son aure Hamza. Shine nake faɗa maka.
Maryam, maganar zancen auren Hamza ki bai. Kin san ba zai taɓa yiwuwa ba. Hamza ɗana ne fa. Ya zan ɗauki ɗan da na haifa in aura masa yarinya da ta zama rariya wanda duk wanda ya tankaɗe a kanta garin zai zube? Kuma ina so ki san wani abu da baki sani ba. Ɗana mai tarbiyya ne kuma mai ilimi ne. Iliminsa ya kai matsayin ya fito a barista, ko kuma in ce miki barista ne. Ke kuma fa?
Wannan shine dalilin da yasa nake ƙaunar shi. Saɓanin mahaifinsa da ya zama guga cikin kowace rijiya ana jefa shi.
Ke kin kalli ido na sosai Maryam? Ni kike ga wannan maganganun banza, maganganun wafi? Ye?
Idan har tsoho bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyan wado da shi.
Eh?
Ya zama dole ka bani Hamzan aura, idan kuma ka ƙi, wallahi sai na faɗa masa duk abin da kake ɓoye masa.
Eh?
Wannan ya rage naka, na barka lafiya.
Mugun jini.
La ilaha illallah. Allah ka gama sifar da na sa kaina. Allah na yi laifi, Allah ka yi mu.
Mugun jini. Rayuwar ta ka ɓata mata aishi kenan. Ka kasa mallakar kanka wannan kenan. Da budurcin takaraba ta Allah na nan, shi zai kwatar mata haƙƙin taron tsaiwar nan. Mugun jini, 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 mugun jini.
Bata ɗauka ba.
Mugun jini.
Ka san me za mu yi? Kuma zo mu je gida.
A'a. Baka jin tsoron kan ji gidan ku haɗu da Alhaji?
Kuma yaƙi zan je na yi akan soyayyata. Saboda ni ba zan yadda ina ji ina gani a raba ni da abin da nake so ba. Wallahi zan je, sai dai duk abin da zai faru ya faru, sai na dawo.
Ba kuma Allah ya
Kitina da alkawari, kitina da alkawari, kitina da alkawari. Mugun jini, mugun jini,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu Isa shine yawa Ihsan ƙanwar Sumayya fyaɗe?
Wallahi shi ne.
Gaskiya wannan gayan baya jin tsoron Allah wallahi.
Ni abin da yake damina ma, kaga Sumayya ba ƙarfi ne da su ballantana su ce za su ɗauki wani mataki.
To amma ai idan sun fi ƙarfin su, ai ba su fi ƙarfin Allah ba. Kuma insha Allah sai Allah ya saka wa yarinyar nan. Tunda wannan ai ba shine na farko ba.
Abin da yasa na ce miki mu haɗa nan gurin, aiki nake so in baki, kuma na tabbatar da cewa zaki iya domin dama kin saba.
Haka ne.
Akwai wata yarinya Maryam, yarinyar nan da na nuna miki.
Ok, na gane ta.
Very good. To akwai issue na magana ciki da ta yi. Nayi da ita da zubar ta ki ta zubar. Saboda haka nake so da Allah ki amfani da damarki ta koyaya za a yi ki tabbatar da cewa kin lalata cikin nan, ko ki sa ita dukan ta sai ya zube, ko kuma ki irin makircin ku na mata ki bata wani abu a lima ki ta a jiki ki bata cikin ya zube.
Wannan ai ƙaramin aiki ne idan har ka bi abin a hankali.
Na'am.
So kake a sace ta, cikin kake so a zubar, kai idan ma so kake ta bar duniya, ina da yanda za a yi da ita.
A'a a'a a'a, karki karta, karki karta, karki sace ta, kawai dai abin da nake so a zubar da cikin nan.
An gama Alhaji, amma ka san aiki na, na fi jin ƙwarin gwiwa da fawa idan na ji ala.
Kin gane? Ko nawa ne zan sa miki account ɗinki?
Hey, dama ka san ni babban matsala na a ce ba kuɗi. Amma in dai kuɗi sun shigo, ai aiki ya kammala.
A'a a'a, kina sa ƙafa ki zaki ji alert, dama ina da account nan banki.
Wannan shi yafi komai sauƙi. Ka bani kankanin lokaci insha Allahu komai zai kammala.
Komai ba matsala.
Aha, ba wani matsala Alhaji.
Ato.
Kamar yadda ka buƙata. Maryam.
Na yi mamakin ambatan sunana da kika yi.
Haka ne, ni dai sunana Sima. Kuma na daɗe ina ganin ki, ina da son in yi miki magana domin yanayinki yana burge ni. To yanzu dai ba komai ne ya sa na ga ya dace in tsaya miki magana ba, Maryam, ina so mu kulla ƙawance da ke idan ba za ki damu ba.
Ƙawance? To Allah ya sa da zuciya ɗaya dai kika zo min.
Kash, da zuciya ɗaya Maryam na tare ki. Ai ba zan tare ki da wani zuciyan ba.
To na yarda da ƙawance.
Na gode to.
Rayuwar ta ka ɓata mata aishi kenan. Ka kasa mallakar kanka wannan kenan. Da budurcin takaraba ta Allah na nan, shi zai kwatar mata haƙƙin taron tsaiwar nan. Mugun jini.
Maryam! Ina matata Nusaiba? Tambayar ki nake yi.
Hamza, baka da wata mata bayan ni. Ka daina yaudarar kanka domin kaddara ta ta hau kanka.
Maryam, amma lalle ke muguwa ce, azzalima, macuciya. Yanzu duk yadda da Nusaiba ta miki, ki rasa wadda zaki ci amana ko kuma wadda zaki yi wa haka sai ita?
A kanka babu wanda ba zan iya cin amanar shi ba. Tunda na ci amanar Hajiya yar uwata, to Nusaiba ba komai bace dan na ci amanar.
Ya isa! Ya isa. Bari in gaya miki, duk abin da zaki, wallahi kin yi a banza. Saboda ni Hamza, ruhi na da gangar jikina na Nusaiba ne. Kin gane? Kuma ina so ki san cewa babu wata ƴa mace da take cikin sashi na face Nusaiba. Nusaiba nake so, ba na san ki.
Hamza, ashe zaka iya auren gawa? Idan zaka iya auren gawa, to zaka iya auren Nusaiba. Domin wallahi sai na kashe ta, matuƙar ita zaka aura ba ni ba.
Idan kin haihu cikin uwarki da ubanki, dan girman Allah ki taɓa Nusaiba ki ga abin da zan miki.
Rayuwar ta ka ɓata mata aishi kenan.
Ka kasa mallakar kanka, wannan kenan. Da budurcin takaraba ta Allah na nan, shi zai kwatar mata haƙƙin taron tsaiwar nan. Mugun jini.
Da tsoho da tsohuwa da yaro da yarinya, duk mutumin da yi giggiwa a gurin ba da kuɗi ko wani abu ko wata waya ko ku kashe.
Nasarar Gani, Nasarar Gani. Duk wanda kaga yana kiwo ungulu, to tabbas kasuwar asara ya nufa. Dukiyar da mahaifinsa ya bar musu ita ce ta tsone masa ido, sai dai kash, neman jefa rayuwarsa cikin ruwan duniya da lalacewa, hakan ta sa ya gamo da babban ajalinsa. Nasarar Gani.
Na rantse da Allah an ci galima kuɗin mutumin can tun da shi ya walar da mu. Kai taran fa ya oga, ga sawun baburin sanan, taran fa ya oga. A wannan ake sa, wannan ake ce oga.
Wannan shiri zai riƙa zuwar muku a tashar mu ta YouTube mai suna Umar Sele Hausa TV. Ku yi subscribe, ku danna kararrawa.
Wai kai Bala, wai kai da wani?
Tauraruwa mai wutsiya, ganin ku ba alheri. Daga yau sai yau babu kai babu gidana. In na ƙara ganin ka a gida, wallahi ranka samu kurwa sabaci.
Babu sana'ar da nake yi kawo, sannan ga talauci ya mana katutu, sannan gashi bamu da cin yau, bamu da na gobe.
Wai kai mai isa ne kake haka ne? Wannan wani irin mugun hali ne haka?
Kai ba za ka haƙuri da abin da aka baka ba. Kai wa kake ga wannan magana? Ina faɗe kana faɗe ne kai.
Ya za a ci a gama wannan abu?
Gadon dukiya ba illa ba ne, haka zalika amfani da ita ba illa ba ne, sai dai kash, wane ne zai iya tasarrafin dukiyar? Sai dai 'ya'yan sun nemi su da gayyara.
Basira ta yi, ke ma ki yi, da wanne zan je? Umma, kamar fa matsayin uwata na ɗauke ki. Abin da zan wa mahaifiyata ta ji daɗi, ke ma zan iya miki.
Rayuwarsu ta shiga cikin kunci domin ganin cewar ba su mallaki abin da suke da shi ba. Nasarar Gani. Labari da tsarawa Abba Abdulkarim Yalwa, ɗaukar nauyi Ishak Miya, mashiryin shirin Umar Musa Sele, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Shamu.
Ya fice ta bayan shamaki. To ya kake so mi ma?
Kai baka san wasa ba?
Wani wasa, Alhaji? Kai ka sani fa ina ganin girman ka, banda kai ne billahi la azimu dole sai ka mutu a gurin nan, dan ka san aiki na baya kwana.
Wanda ya bada umarni Sa'ad Maska. Nasarar Gani. Dona shiri zai riƙa zo muku duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare.